Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun ce sun shirya tsaf kuma babu ja da baya a zanga-zangar da za a gudanar a faɗin ƙasa yau Laraba. Gwamnatin Kano ta sake ta ce za ta kaddamar da shirin kayan agajin abinci, inda ta cire sayarwa da sayar da hatsi a farashi mai rahusa. Ana sa ran Shugaba Bola Tinubu zai aike da jerin sunayen ministoci kashi na biyu a yau. A ƙasashen ƙetare ko, ana tuhumar tsohon shugaba Trump da yunkurin soke zaɓen Amurka na 2020. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya ta Laraba ta bawa ranar samu, wadda take zama 15 ga watan Muharram, shekara da 1400 da ta shekara ta 1445 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 2 ga watan Agusta na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta yi watsi da matakin dakatar da duk wani tsari da haifar da ƙarin farashin man fetur da sauran matakan gwamnatin tarayya da suka jefa talakawa cikin halin tsadar rayuwa, inda ta ce babu gudu babu ja da baya akan zanga-zanga da ta shirya yi a yau Laraba. Shugaban ƙungiyar ta NLC Joe Ajaero shine ya bayyana hakan a daren da ya gabata a Abuja, sa'o'i bayan wata ganawa da wakilan gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikatan fadar shugaban gwamnatin tarayya Femi Gbajabiamila. Shugaban ƙungiyar ta TUC Festus Osifo a baya ya ce shugabannin ƙwadago sun shiga wani zama don yanke shawara kan zanga-zangar. Kamar yadda Gbajabiamila ya ce, akwai alamun ƙungiyar ba za ta ci gaba da shirin zanga-zangar ba. To sai dai ana sa jawabin, Ajaero ya umarci rassan ƙungiyar na jihohi da su ɗauki matakin tabbatar da zanga-zangar, yana mai cewa ganawar da suka yi da gwamnatin tarayya bata sauya matsayar ƙungiyar ba.
To idan kana cikin masu jiran tallafin gwamnatin Kano bayan cire tallafin man fetur, to a iya cewa jira ya ƙare yayin da gwamnatin ta fitar da kayayyakin agajin nata a daren jiya. Sai dai ga dukkanin alamu tallafin zai zo ne cikin wani sabon yanayi da sabon salo, domin gwamnatin jihar Kano na shirin sayar da hatsi, na tsirin siyan hatsi daga gwamnatin tarayya da kuma sayarwa a farashi mai rahusa ga mazauna jihar ta Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya tabbatar da hakan a lokacin wani taro na tattaunawa na farko da mambobin kwamitin kyautata da'a na cikin al'umma CRC daga ƙananan hukumomi 44 a jiya. A ɓangaren sufuri kuwa, gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce ana shirin farfado da motocin nan na Kanawa domin taimakawa ɗalibai da mata da sauran rukunin al'umma masu buƙata kyauta.
A nan kuma jama'a na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan jawabin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatarwa 'yan ƙasa. Wasu mazauna birnin Kano sun ce ba su da ƙwarin gwiwar cewar shugaban ƙasar zai cika alkawarin da ya ɗauka. A hirarsu da wakilinmu sun bayyana cewar rashin cika alkawari abu ne da ya zama al'ada tsakanin shugabannin ƙasar nan da suka gabata.
Ya dai faɗa ne dai kawai, amma mu talakawa ba mu gamsu da wannan ba. Wacan gwamnatin ma haka dai ta faɗa ya fi sau nawa.
Alkawarin shugabannin Najeriya alkawarin ƙarya ne. Mafitan Najeriya shine a gyara matatun Najeriya. Wannan kuɗin da zai raba wa mutane, har dabino an kawo don a raba jama'a musulmi, sai dai muka riƙa ganin dabino a kasuwa.
Ban amince da shi ba, saboda da can an yi irin wannan ya rushe, saboda ana shawo kada ƙungiyar ƙwadago ta shiga yajin aiki, shi yasa aka kawo wannan gyaran kawai. Babu wani alkawari zai iya cika a wannan. Ƙungiyar ƙwadago in dai suka ce gobe za su yi, ni ma zan ajiye mota na a huta. Ni babba ne, ba zan bi zanga zanga ba, amma zan zauna a gwanar su baya, ina gida ina Allah ya sa musu albarka, Allah ya sa su yi nasara akan abin da suke yi.
Kazalika sun bayyana cewar duk irin tallafin da shugaban ƙasar zai samar ba zai je ga talakawan ƙasar nan ba. Kazalika wasu manyan jami'an gwamnati su ne ke yi wa tsarin zagon kasa tare da azurta kansu da masoyansu, kamar yadda aka gani a zamanin annobar corona.
Shugaban hukumar kula da asibitoci a jihar Kano, Dr. Mansur Mudi na Goda, ya sake dakatar da wani likita a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad. Ana zargin likitan da ya bar bakin aikinsa ne tsawon dare a ranar Litinin. Dr. Nagoda, wanda ya kai ziyarar bazata asibitin da ƙarfe 12 na dare ya kuma tafi da ƙarfe 5 na asuba, ya tarar da rashin likita a bakin aiki kuma bai iya samun sakoda a waya ba. Shugaban hukumar kula da asibitocin ya koka da cewar bayan dakatarwar da aka yi waɗansu likitoci a ranar Litinin, yana sa ran cewa dukkanin sauran ma'aikata da likitoci a sauran asibitoci za su kasance sun daidaita sahunsu tare da tabbatar da sun tsaya bakin aikinsu da ɗaukar aikin da mahimmanci. Idan za a yi tunawa dai, a baya hukumar ta sauke shugabannin wasu asibitoci guda uku a Kano, inda ma'aikatan lafiya suka kaucewa ayyukansu a daren 30 ga watan Yuli da ya gabata.
Hukumar yaƙi da yi wa tattalin Arzikin ƙasa zagon ƙasar EFCC ta buƙaci kotun ƙoli ta soke hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na sallamar tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido daga zargin karkatar da kuɗaɗen da ake yi masa. A watan Satumba na 2022 ne mai shari'a Ijeoma Ojukwu ta yi watsi da buƙatar da waɗanda ake ƙara suka shigar. Sai dai a wata sanarwa a ranar Talata, kakakin hukumar ta EFCC Wilson Uwujaren ya ce kamata ya yi kotun ɗaukaka ƙara ta sauyawa shari'ar kotu maimakon ta wanke Lamido daga laifin. Lamido dai da 'ya'yansa guda biyu, Aminu da Mustapha, suna fuskantar shari'a akan wasu tuhume-tuhume 37 da aka yi musu tun shekarar 2015.
To bari mu koma can birnin tarayya. Muddin ba a samu wani sauyi ba, a yau ne ake sa ran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai aike da sabbin jerin sunayen ministocinsa ga majalisar dattawa domin tantancewa. Bayanai dai sun bayyana cewar za su je majalisar ne da sanyin safiyar wannan rana, yayin da ake sa ran za a karanta sunayen a sabbin rukunin sunayen ministocinsa a zauren majalisar a yau. Majiyar dai ta majalisar dattawa ta bayyana wa jaridar Punch cewar a yau ne za a kammala tantance mutane 28 da aka naɗa tun da farko, yayin da za a aike sabbin sunayen.
Kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa ta jingine hukunci akan karar da ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya shigar, inda yake kalubalantar nasarar da shugaban kasa Bola Tinubu na jam'iyyar APC ya samu. Kotun ƙarƙashin jagorancin masu shari'a guda biyar waɗanda mai shari'a Haruna Tsammani ke shugabanta ta jingine hukuncin zuwa wani lokaci da za a sanar da waɗanda abin ya shafa nan gaba. Atiku, wanda ya riƙe matakin mataimakin shugaban ƙasa daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2007, ya halarci zaman kotun na jiya. Masu karar jam'iyyar PDP da kuma na Labour da 'yan takarar suna buƙatar a soke ayyana Bola Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairun wannan shekarar.
Ranar kuwa gwamnatin jihar Neja ta bayyana cewar tana ƙoƙarin tsawaita hutun haihuwa ga ma'aikatan gwamnati daga watanni 3 zuwa wata 6. Gwamnatin ta kuma ƙara da cewa ana kuma shirin fara aiwatar da hutun mako 2 na haihuwa ga ma'aikatan gwamnati maza a jihar ta Neja. Babban sakatare na ma'aikatar lafiya a jihar ta Neja, Dr. Muhammad Gana, shi ne ya bayyana hakan ranar Talata yayin bikin kaddamar da makon shayar da jarirai na duniya a jihar. A cewarsa dai, nazarin hutun haihuwar zai kai ya kai wani mataki mai nisa domin ƙarfafa gwiwar mata wajen shayar da 'ya'yansu nonon uwa zalla, da nufin tabbatar da ganin an daƙile matsalar rashin abinci mai gina jiki da sauran cututtuka ga ƙananan yara.
Shekaru 3 bayan da wani jirgin sama mai saukar ungulu ya faɗo kan wani gini da ke unguwar Opebi a jihar Lagos, inda ya sanadin ajalin mutane guda uku da ke cikinsa. A jiya ma dai Talata wani jirgi mai saukar ungulu ya sake faɗowa a birnin na Eko. An yi sa'a hadarin na jiya wanda ya faru a unguwar Oba Akran da ke Ikeja a jihar Lagos bai ajalin kowa ba kamar na watan Agustan 2020. Jami'an hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Lagos, Lasema, sun ce jirgin ya kama da wuta lokacin da al'amarin ya faru. Lasema ta kuma ce an ceto mutane huɗu da suka haɗa da matukin jirgin da ransu, inda aka kai su asibiti da ke kusa.
Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar musulmi a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan suka yi kira ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu akan ya sanya ɗan ƙabilar Ibo a cikin jerin sunayen ministocinsa domin tabbatar da cewar gwamnatinsa na tafiya da kowa. A wata sanarwa da ɗaya daga cikin 'yan takarar jam'iyyar SDP a majalisar dokokin jihar Ebonyi a zaɓen 2023, Azubike Lawal, ya fitar, ya bayyana cewar kiran nasa ya zama wajibi domin yadda ake mayar da musulmi saniyar ware a yankin. A cewar sanarwar da 'yan kabilar Ibo sun yi amanna da tsarin tafiyar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da kuma hangen nesa irin na shugaban ƙasar, wanda hakan ya sanya da yawa daga cikinsu suka yi watsi da manufofinsu tare da yin aiki da gwamnati mai mulki.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayin kan labaran da ake ji ta shafukanmu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715.
Abin da ya ganewa idanunansa.
Sunana Uzainu Magaji Sarki.
Bugu da ƙari, mai sauraro na damar ziyartar shafinmu na intanet a www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa har ma da sauraron mu kai tsaye duk inda kake a faɗin duniya.
Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. An tuhumi tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da laifin yunƙurin sauya kayan da ya sha a zaɓen 2020. Ana tuhumar sa da laifuffuka huɗu da suka hada da haɗa baki don damfarar Amurka da yin katsalandan ga wani mai shaida da kuma haɗa baki wajen cin zarafin 'yan ƙasa. Laifin ya shafi bincike kan abubuwan da suka shafi tarzomar ranar 6 ga watan Janairu a shekarar 2021 a ginin Majalisar Dokokin ƙasar Capitol da ke ƙasar Amurka. Mr. Trump mai shekara 77, wanda ya sake tsayawa takarar shugabancin ƙasa, ya musanta aikata ba daidai ba. A shafukan sada zumunta ya kira al'amarin a matsayin abin dariya.
Tabbas. Sannan kuma akwai wanda artashi ya sassame su.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To wani bincike da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS da kuma cibiyar bincike kan harkokin kuɗi ta jami'ar New York suka gudanar ya nuna cewar ƙananan 'yan kasuwa da yawa suna samun naira 223,250 a duk wata. A cewar binciken, kamfanonin Najeriya sun samu ƙasa da kamfanonin da ke sauran ƙasashen waje da aka yi binciken a kansu. Rahoton ya kuma bayyana cewar rabin kamfanonin da aka yi nazari a kansu suna samun kuɗi da bai gaza naira 223,250 a kowane wata ba. Hakan ya nuna cewar an kusan rabin kasu 46 cikin 100 na kamfanonin da aka binciken akan nasu suna riƙe da wani lamani ne, waɗanda galibinsu suka fito daga masu sayar da kayayyaki ko abokai ko kuma dangi. Binciken dai a Najeriya ya tattara bayanai daga ƙananan 'yan kasuwa guda 161 a birane da kuma wajen gari ko yankunan karkara da ke kewaye da jihohin Enugu da Kaduna da Lagos tsakanin watan Agusta na shekarar ta 2021 zuwa watan Agusta na shekarar ta 2022.
Za ku saurari labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta sanar da cewa za a biya kuɗin tukwicin gasar cin kofin duniya ta shekarar 2023 ga 'yan wasa mata kai tsaye ba tare da katsalandan da wani ɓangare na uku ba. A cikin wani faifan bidiyo da aka fitar a shafukan sada zumunta, babbar sakatariyar hukumar ta FIFA Fatma Samoura ta ce an sauya manufofin ne saboda rashin biyan sa alawus da ya shafi 'yan wasan Super Falcons na Najeriya. Yayin da yake jagorantar gasar cin kofin duniya, babban mai horas da Falcons Randy Waldrum ya ce 'yan wasan na bin bashin kuɗi na abinci da sauran alawus daga shekaru 2 da suka wuce zuwa yanzu. Hakan da ya haifar da rudani kuma kusan ya shafi shirye-shirye 'yan wasan na Najeriya.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To ka buga da ke karamar hukumar Gwale a Kano da kuma Katsinan Dikko ana sa ran za a fuskanci yanayi na cida da washewar sararin samaniya daga bisani kan ma'auni na 32, sai Damaturu a jihar Yobe da Maiduguri a jihar Borno da ake sa ran za a fuskanci yanayi na sanyi akan ma'auni na 31. Yayin da a kudancin ƙasar nan birnin Fatakwal a jihar Rivers da Owerri a jihar Imo ake sa ran za a fuskanci ne ruwan sama akan ma'auni na 29, sai birnin Ibadan a jihar Oyo da kuma Osogbo a jihar Osun da ake sa ran za a fuskanci yanayi na sanyi akan ma'auni na 28. Idan muka bar gida Najeriya ko birnin Dakar a ƙasar Senegal da Nairobi a ƙasar Kenya ana sa ran za a fuskanci yanayi ne na rana akan ma'auni na 31.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A ranar ne kamar ta yau 2 ga watan Agusta a shekarar 1997 ne fitaccen jarumin Afrobeats na nahiyar Afirka mai fafutukar yaƙi da mulkin kama karya Olufela Olusegun Oladotun ya mutu sakamakon cuta mai karya garkuwar jiki. Haka kuma a ranar irin ta yau 2 ga watan Agusta na shekarar 1962 ne yunkurin da aka yi na ganin bayan rayuwar shugaban Kwame Nkrumah na Ghana ya ci tura. Nkrumah ya tsallake rijiya da baya a yunkurin halaka shi. A irin wannan rana ta 2 ga watan Agusta a shekarar 2003 ne aka zargi shugaban ƙasar Liberia Charles Taylor da haifar da yaƙin shekaru 14 a ƙasarsa. Wakilin shugabannin ƙasashen yammacin Afirka sun shiga faɗan gwamnatin Liberia da nufin lallasa Taylor ya yi gudun hijira. Daga ƙarshe, a rana irin ta yau 2 ga watan Agustan shekarar 1990 sojojin Iraki 100,000 suka mamaye Kuwait saboda rikicin rijiyar mai. A lokacin da sojojin Iraki suka tsallaka zuwa Kuwait kuma shugaban Iraki Saddam Hussein ya yi barazanar mayar da birnin Kuwait makabarta idan wata ƙasa ta kuskura ta ƙalubalanci matakin amfani da ƙarfi.
To mai sauraro, abin da ya samu kenan a labaran na barka da asuba a wannan safiya, ma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta ce babu ja da baya akan zanga-zanga da za a gudanar a faɗin Najeriya a yau Laraba. Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da shirin kayan agajin abinci, inda ta shirya sayowa da sayar da hatsi a farashi mai rahusa. Ana sa ran shugaba Tinubu zai aiki da jerin sunayen ministoci kashi na biyu a yau. Daga ƙetare kuwa, ana tuhumar tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da yunkurin soke zaɓen Amurka na shekarar 2020.
Kowa kajiye kuwa ɗauki yake nema. Kowa kajiye kowa ɗauki yake nema, karin magana kenan a wannan rana ta Laraba. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 zangon FM, Kolawole Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani yake cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.